Premier Radio.
Mutane da ba su sani ba, ayin kawa mai kuɗi kyauta zai fi jin daɗi bisa ga baka mishi ba. So shi yasa muka ga cewa ya kamata mu yi wannan abu. Sunana Honorable Aminu Suleiman, ni ne National Coordinator and Founder na Tinubu Support Organization, shi ne muke cewa TSO. Wannan ƙungiya da muka kafa ta, mun kafa ta ne saboda shi babanmu, mai gidanmu Bola Ahmed Tinubu, irin gwagwarmayar da ya ma Najeriya, ya ga cewa ya kamata a ce ya kamata mu zo mu mara mishi baya. Ya ba da gudunmawa da yawa a baya, kamar shi mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi takara under ACN, shi Malam Nuhu Ribadu shi ma ya takara under ACN, sannan ga shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ma shi ma ya goya mishi baya. So irin wannan abubuwan da muka ga yayi, muka ce to ya kamata mu zo mu saka mishi alheri, shi da mu saka mishi alheri abin da ya mana baya. Shine wannan makasudi da muka zauna da mutanenmu muka kafa wannan ƙungiya. To shine kuma aka ce mata TSO, meaning inta Tinubu Support Organization. Ba komi ba ne gaskiya, irin ra'ayin da a shi mai gidanmu ya azamu a kai, rashin girman kai da talaka a kula da shi, da kowa ya zo zane accommodating nashi. Ka san shi ba abin da mutum ke so duniya yau a kula shi. In ka kula mutum da wannan, komai kan nema zai maka. Yana ganin alamun cewa idan Allah ya sa ka je sama za ka taimake shi. Za ka ga idan na yi tafiya ko ina na je Najeriya, ko ina ne, mutane ba su kaci a ɗaki na, saboda za a zo a yi nashawa, a yi komi, a hira. So gaskiya yana sa ran ni da nake gani shi ne ƙara ma ƙungiyar daraja. Kowa na ra'ayin ya tsaya da ni saboda irin rayuwa da Allah mu, kuma ina ma Allah godiya don Allah da ke baka wannan irin ra'ayin ba kanka ba. Shi yasa kowa zan sama da shi, in tattauna da shi, kuma in ji bakautin shi, sai mu ci gaba. Haka ne Allah ya sa muka dinga yi a hankali hankali cikin tsawon shekara 4 har Allah ya ƙungiyar ta riga ta ƙarfi. To ai mutumin kirki ne wanda ke abu, ai kama baban shi, ai ba bincike ake ba. Ai mutumin kirki ne, saboda ni kaga daga Kebbi nake, kuma tsaya Gwandu, kuma ga shi ya riƙa ni kamar da. So kaga ai duk abin da muka yi ba laifi ba ne. Shekara 19 ai ba ƙarya ba ne. Mutum ne wanda ke ka riƙa shi, ka girma, kana kasuwanci a garin Lagos, kuna business tare. To ai kaga don ka zo ka mishi wani abu ba, in kana cewa sai ka kalli ka tuna fa cewa mai kuɗi ya fi so a mishi kyauta. Mutane da ba su sani ba, ayin kawa mai kuɗi kyauta zai fi jin daɗi bisa ga baka mishi ba. So shi yasa muka ga cewa ya kamata mu yi wannan abu. Wannan ai rally insha Allah kowa zai gani kenan, don muna jiran mu ga su wanda suke takarar shugaban ƙasa in za su samu irin rally namu, saboda gaskiya muna mu Dr. Umar Ganduje muna mishi godiya wannan abun da yi ya tara mana jama'a a ko ina da sauran 'yan siyasa da suka mara mishi baya da abokan arziki da 'yan kasuwa. So abun da yawa yana da yawa, kowa gashi an haɗu. To kuma gaskiya ta don jiya Kano kusan awa 2 3 mutane ba su yi kasuwanci ba. An ce an kafa tarihi, ba taɓa taro da na siyasa na wannan karon ba lokacin zuwa Bola Ahmed Tinubu. Ina tunanin da ya je muka je gidan Alhaji Aliyu Garba Yusuf, tsohon abokin shi, ya ce za mu shut down Kano. So na tabbata yanzu abun ya faru washe gari, kowa ya gani Kano ba wani tafiya jiya, ko ina ba samu wani movement, alhamdulillah. Shi wanda ke takarar shugaban ƙasa a nan Kano ai ba da gwamna. Lagos yana da gwamna Asiwaju, Ekiti yana da gwamna, Ondo yana da gwamna, ga sunan da yawa, yana da sanatoci. In ka fito a ga wake mara maka baya, sai kaga yana jama'a. So wanda ke da jama'a shi ke da mutane. Wannan ita ce ansa. Shi Atiku Abubakar bai da gwamna, bai da wani stronghold nashi. So kasu yi Bola Ahmed Tinubu a yi mulki tare, tunda shi ma ba su lokacin su. Su rama mai gayya, su rama mai shi ma tun da ya musu. Shi yasa haka shi Nuhu Ribadu muna girmama shi, ya gode Allah ya yi takara, kuma kowa san Nuhu Ribadu ba ƙaramin mutum ne ƙasar gaba, amma yana nan yana bin Bola Ahmed Tinubu saboda Tinubu ya ba shi goyon baya a takarar shugaban ƙasa, amma wasu kuma ba su yadda ba. To insha Allah za su gani February. Duk abin da Allah ya bani, na roƙon Allah zaɓi, kuma abin da zai taimaki al'umma da suka wahala da mu, Allah ya ba mu iko. Abin da ke addu'a kullum, wanda suka bi mu, Ubangiji mai Allah ya ba mu iko mu biya musu amana da suka ba mu. Iyaka jawabin da nake kullum ina ga masu state coordinator ɗina da leaders ɗina, idan na samu hanya su zan ba su, kuma su ba ni suka, saboda ka Allah ta ni gobe kuma su amince.
Premier Radio.